Farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci yau Lahadi 28 ga watan Janairu na shekarar 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Babban sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce an ƙaddamar da bincike bayan zargin da aka yi wa wasu ma'aikatan hukumar bada agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai taimakawa Falasɗina su 12 kan cewa suna da hannu a harin da Hamas ta kai a Isra'ila. Yayin da masu shiga tsakani don ganin an sasanta rikicin Isra'ila da Hamas a Amurka ke cewa suna samun ci gaba a yunkurin da ake yi na ganin Isra'ilin ta dakatar da buɗe wuta a kan Gaza. Al'ummar ƙasar Finland sun gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a yau Lahadi. Mukamin da muhimmancinsa ya ƙara fitowa idon jama'a yayin da ake samun tada jijiyar wuya da makwabciyarta ta Rasha tun bayan mamayar da ta yi wa Ukraine.
Kanin labaran duniyar kenan. Cikin shirin za ku ji cewa ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma jamhuriyar Nijar sun fice daga ƙungiyar ECOWAS.
Ba fa mamaki dan Nijar idan ya tashi zuwa Najeriya sai ya zo birnin Yamai ya ɗauki visa sannan ya samu shiga.
Daga nan za mu kawo muku shirin dandalin 'yan jarida da Muhammad Bashir Ladan zai gabatar, inda shirin ya tattauna akan wasu matsalolin 'yan jarida a ƙasar Kamaru. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum. Babban sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗa cikin wata sanarwa a yau Lahadi cewa an ƙaddamar da bincike bayan zargin da aka yi wa wasu ma'aikatan hukumar bada agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai taimakawa Falasɗinawa su 12 kan cewa suna da hannu a harin da Hamas ta kai a Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara. A cewar Guterres, tuni kwamishinan hukumar ta UNRWA Philippe Lazzarini ya dakatar da mutum tara daga aiki. An kuma tabbatar da mutum ɗaya daga cikin mutanen ya mutu, sannan ana kan binciken wasu mutane biyu, a cewar Guterres. Tuni dai Amurka, Australia, Canada, Burtaniya, Italiya da Finland da ke ba hukumar ta UNRWA tallafi suka dakatar da taimakon da suke bayarwa. Stephane Dujarric shine kakakin Guterres.
At the same time, our humanitarian work needs to
Ya ce duk da haka akwai buƙatar ayyukanmu da muke gudanarwa na jin kai su ci gaba, saboda rayukan mutane sun dogara ne a kansu. Guterres ya ƙara da cewa duk wanda aka samu da laifi a lamarin lallai zai fuskanci hukunci, ciki har da yiwuwar gurfana a gaban kuliya. To a gefe guda kuma, masu shiga tsakani don ganin an sasanta rikicin Isra'ila da Hamas a Amurka na samun ci gaba yunkurin da suke yi na ganin Isra'ila ta dakatar da buɗe wuta a kan Gaza na tsawon watanni 2, inda ita kuma Hamas za ta sako ragowar mutum 100 da ta kama a ranar 7 ga watan Oktoba a Isra'ila. Kamfanin dillancin labarai na AP ya ce wasu manyan jami'an gwamnati da suka nemi a saka sunayensu ne suka bayyana hakan. Yarjejeniyar, wacce har yanzu ba a kammala kullata ba, za ta gudana a matakai biyu. A mataki na farko, za a dakatar da yaƙin don Hamas ta saki ragowar mata da dattawa da waɗanda suka ji rauni. A mataki na biyu kuma, Isra'ila da Hamas za su zauna cikin kwanaki 30 na farko da aka dakatar da buɗe wutan don a tattauna yadda za a saki sojojin Isra'ila da fararen hula maza. Hukumar tsaron Ukraine ta SBU ta ce wasu ma'aikatan kamfanin kera makaman ƙasar sun haɗa kai da wasu jami'ai wajen wawure kusan dala miliyan 40 da aka ware don kera makaman da za a yaƙi Rasha. Hukumar ta ce ana tuhumar mutum biyar kuma an tsare mutum guda daga cikinsu yayin da yake ƙoƙarin tserewa daga ƙasar. Akwai yiwuwar dukkan mutanen biyar su fuskanci hukuncin zaman gidan yari har tsawon shekaru 12 idan har aka same su da laifi. Babban mai shigar da kara a Ukraine ya ce tuni an ƙwace kuɗaɗen kuma za a mai da su cikin kasafin kuɗin tsaro da aka ware. A gefe guda kuma, ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa cikin rahoton da take fitarwa a kullum, inda ta ce hare-haren da ake kaiwa kan ofisoshin ɗaukan dakarun Rasha a aiki ya ninku cikin watanni 6 da suka gabata. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa Mahmud zai sake dawo mana da ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan za mu buɗe taskar rahotanninmu. Wasu rahotanni na nuni da cewa ƙasashen Burkina Faso da Mali da jamhuriyar Nijar sun bayar da sanarwar ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Dangane da wannan batu na tuntuɓi wakilinmu da ke Yamai, Sulamu Barma, inda ya fara da mun ƙarin bayani kan sanarwar ficewar da ƙasashen uku suka fitar.
A ƙasashen Mali, Burkina Faso da Niger sun ba da sanarwar ficewa daga sahun ƙasashe mambobin ƙungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS ta hanyar wata sanarwar da aka bayar a kafar talabijin mallakar gwamnatin Nijar a ƙarfe 2 na rana, wato tashar RTN. Kakakin majalisar soja ta CNSP, Kanal Abdurrahman Amadu, shine bayar da wannan sanarwa ta haɗin gwiwar ƙasashen uku a ɗazu-ɗazu.
To ko menene dalilin ficewar waɗannan ƙasashe?
To a yadda sanarwar ta bayyana, waɗannan ƙasashe sun kwatanta kamar rashin gamsuwa da yadda ita ƙungiyar ta sai da yawo a halin yanzu ta kaucewa ainihin turba da kuma manufofin da aka kafa ta. Sun ce ainihin ita ƙungiya ce da aka yi domin taimakawa juna a tsakanin ƙasashe, kuma sai la'akari da cewa halin da aka shiga na matsalolin tsaro sakamakon aika-aikar 'yan ta'adda da ake fuskanta a ƙasashen nan uku, Burkina, Mali da Jamhuriyar Niger, to ƙungiyar ba ta yi wani kataɓus ba, ba ta taimaka musu ko misƙalin zarratin ba. To kuma ba idan haka ƙungiyar ta shiga wani take-take a daidai lokacin da su waɗannan ƙasashe suka yunkura suke ƙoƙarin fitar da kansu daga wannan mawuyacin hali da suka tsinci kansu. Ma'ana sabon yanayin siyasar da aka shiga kenan a waɗannan ƙasashe na ƙoƙarin kuɓutar da kansu ko 'yantar da su kansu daga hannun Turawan mulkin mallaka.
To kowane irin tasiri ficewar waɗannan ƙasashe zai yi da ƙungiyar ta ECOWAS?
To gaskiya tasiri za a iya fuskantar matsaloli da dama a yayin da wataƙila su waɗannan ƙasashe, kasan dama Mali, Burkina da Nijar sun kafa ƙungiyar haɗin gwiwa tasu ta ƙasashen Alliance des États du Sahel, AES a taƙaice, wato ƙungiya ce mai ƙoƙarin haɗa kan waɗannan ƙasashe uku waɗanda kusan idan aka lura a matsalolin su guda ne. Saboda haka ba mamaki yanzu hankulan gwamnatocin waɗannan ƙasashe da ke dukkansu na soja ne za su karkata wajen ƙoƙarin shimfiɗa manufofin ita wannan sabuwar ƙungiya ta AES, wanda kuma iya tunaninsu akwai abubuwa da dama da suka tsara wanda suke ganin mafita ce da za ta ba su damar gudanar da lamura fiye da yadda abin yake a can baya. To amma wajen talakawa kuma za a iya fuskantar wataƙila cikas na kai da kawo idan aka yi la'akari da cewa ita ƙungiyar sai yawo ƙungiya ce da aka kafa domin baiwa al'ummomin ƙasashe 15 mambobinta damar zirga-zirga kai da kawo a ɗaukacin waɗannan ƙasashe ba tare da fuskantar wata matsala ba. Domin a kwanakin baya ma lokacin da ake jita-jitar cewar akwai yiwuwar waɗannan ƙasashe su fice daga sai da wasu na kwatanta cewar idan aka yi haka ba fa mamaki ɗan Nijar idan ya tashi zuwa Najeriya sai ya zo birnin Yamai ya ɗauki visa sannan ya samu shiga. To kaga idan aka yi la'akari da yanayin da ake ciki na zamantakewa da ɗan'uwantaka da dukkan wasu abubuwa da ke tsakanin al'ummomin waɗannan ƙasashe, Nijar da Najeriya, Nijar da Burkina ko kuma Burkina da Togo, Burkina da Benin, Mali da Cote d'Ivoire da sauran ƙasashen sai da yawo, idan an ce wato al'ummomin ƙasashen nan sai sun yi visa, to gaskiya za a iya fuskantar tarin matsaloli, za a iya fuskantar cikas.
Wakilinmu Sulamu Barma kenan a hirar da ne da shi. Yanzu kuma ga Mahmud ya dawo mana da ƙarshen labaran duniyar.
Al'ummar ƙasar Finland sun gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a yau Lahadi, mukamin da mahimmancinsa ya ƙara fitowa idon jama'a yayin da ake samun tada jijiyar wuya da makwabciyarta ta Rasha tun bayan mamayar da ta yi wa Ukraine. Ko da ke kujerar ta shugaban ƙasa ta je kana yi ne, shugaban gwamnati wanda shi ke matsayin kwamandan dakarun Finland ne yake ba da umarni a ayyukan da suka shafi hulɗa da ƙasashen waje tare da haɗin gwiwar gwamnati, abin da ke nufin babban ƙalubalen da ke gaban wanda zai lashe wannan zaɓe shine yadda ake samun sauyin tsarin taswirar yankin nahiyar Turai. Manyan 'yan takara biyu da ke gaba-gaba a wannan zaɓe sun haɗa da tsohon Prime Minister Alexander Stubb mai ra'ayin mazan jiya.
Da kuma tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Peko Haavisto, wanda ke takara a matsayin independent. Kazalika akwai ɗan takara Jussi Halla-aho, wanda ƙwararru suka ce zai iya kaiwa zagaye na biyu. Iran ta faɗa yau Lahadi cewa ta yi nasarar harba tauraron ɗan adam guda uku zuwa sararin samaniya, a wani sabon mataki da ƙasashen yammaci ke cewa zai iya ƙarfafa aikinta na ƙera makami mai linzami nau'in ballistic. Kamfanin dillancin labaran Iran na IRNA ya ce shirin har ila yau ya yi nasara wajen gwajin makaman roka na Simorgh, wanda ƙasar ta sha harbawa yana faɗowa. Wasu hotunan bidiyo da kafar talabijin ɗin Iran ta fitar sun nuna yadda aka gudanar da harba tauraron na ɗan adam cikin dare. Wani bincike da kamfanin dillancin labaran AP ya gudanar ya nuna cewa shirin harba tauraron ɗan adam ɗin ya gudana ne a wani wuri da ake kira Imam Khomeini Spaceport da ke lardin da ake kira Semnan a ƙasar ta Iran.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsangwama ko cin mutunci ba shi sauyin ɗan jarida, ɗan uwa na ɗan jarida, ba gudu ba ja da baya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan shiri namu mai tarin albarka mai taken Dandalin 'Yan Jarida, wadda ni Muhammad Bashir Ladan nake gabatar muku daga sashen Hausa na Muryar Amurka. A yau muna nan da manyan baƙi waɗanda su ma 'yan jarida ne kamar yadda na faɗa muku, za mu kuma tattauna da su akan maudu'i daban-daban. Muna tare da Malam Zakari Sadu. Malam Zakari Sadu, Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Muhammad Bashir Ladan, muna maka fatan alheri kuma na gode maka da ainihin goron gayyata domin tattauna dangane da wannan maudu'i na matsalolin 'yan jarida a ƙasar Kamaru da ma nahiyar Afirka baki ɗaya, insha Allah.
Wakilin DW, wato Deutsche Welle a nan ƙasar Kamarun. Tare da mu kuma Hadizatu Isa, Malama Hadizatu Isa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Bashir Ladan, barkamu da wannan lokaci.
Hakan ne, waɗanda ba su sani ba kusan cewa Hadizatu Isa 'yar jarida ce a tashar Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma. Kamar yadda kuka gani, muna tare da su Zakari Sado, za mu tattauna ne ka wato kan musamman matsaloli da 'yan jarida suke fuskanta a ƙasar Kamaru. Za mu raɓe ne da ƙarƙashin wato wannan babban matsala da aka samu, kisan abokin aiki, wato ɗan jarida Martinez Zogo, yau kusan shekara guda kenan, inda wanda ake zargin cewa su ne suke da hannu cikin wannan abun da aka yi shi zama kuma a somin mako aka samu labari a wani takarda ya fito inda aka umurci shugaban gidan fursunan da suke gidan yarin da suke akan ya sake su. Daga baya kuma aga wasu wato wasiƙun biyu kuma sun fito inda suka ƙaryata wancan. To koya abin ya kasance?
Eh to, Mamu Bashir Ladan, waɗannan wasiƙu uku ko?
Uku kenan.
Sun fito ne akan sa'o'i 24.
Haka ne.
Bayan farko wanda ya nuna cewa kamata ya ce an sake Jean Bilinga da Masu Iko Iko, saboda Justin Danwe, ɗaya daga cikin wanda yake da hannu cikin wani al'amari wanda ake zargi, ya wanke su.
Haka ne.
To sai daga baya kuma saka samu labarin cewa a'a, shi wanda ya fitar da wannan takardan ya zo ya karyata cewa wannan farkon takardar na bugi ne, kamata a ce an dakatar da wannan takardar, Champion Bilinga da masu Iko su ci gaba da zama a gidan yari. Wannan abin ya tada hankulan jama'a kuma ya jefa mu 'yan jarida musamman cikin rudani, saboda mun kasa gane kanmu a wannan ƙasa ta ƙasar Kamaru. Duk da cewa dai ƙasar Kamaru ƙasa ce wacce take alfahari da ainihin wato 'yancin 'yan jarida, amma abu ne wadda muka sani cewa 'yancin 'yan jarida har ila yau na cikin aljihun shugaban ƙasa Paul Biya da ainihin wato makusantansa. Za ka cewa abu ne wanda
Wato muƙarrabansa suna ɗan buge-bugen kai tsakanin
tsakanin su, wanda kowa da ɓangaren sa.
Haka.
Wannan na buƙata sake ma Mugu Belinga, wannan kuma na buƙatar a'a, ya zauna a gidan kaso. Har yaro man Bashir Ladan, a shugudu da kai ka ce zargi.
Haka ne.
Har yanzu zargi yake yi.
Haka ne.
Bayan shekara guda.
Shekara guda.
Ba san wanda ya kashe Martinez Zogo ba. Martinez Zogo da kansa ya tashi inda aka kashe shi, Ya je haka gano gawarsa inda wato gano ba to da kansa ya tashi kenan. Abu ne wanda ya muka kasa gane abin da
A lokacin da aka yi wannan kisa, ka san akwai wato yan bincike da yawa da suka bayyana cewa ai wannan kisan an yi shi ne cikin wani kwatashi da shi Jean Pierre Amougou Belinga yake da shi. Sannan aka je aka yadda gawan kuma a can wato wannan ƙauyen Yawunde.
Haka bincike nuna mana. Kuma yadda aka gano gawarsa, yadda aka kashe shi, kisan ginin da aka yi masa ya tada hankulan jama'a sosai. Lamarin da ya kai ga ainihin wasu sarakuna na ainihin yankin Linki wanda suka fito a wani lokacin suka yi kira ga shugaban ƙasar Kamaru cewa ya yi maza maza a yi bincike domin sanin wanda ya kashe shi. Lamarin da ya kai ga ainihin suka ce idan bai yi ba, za su ɗauki gawar su ainihin ajiye a fadar shugaban ƙasa. Abin ya tada hankulan 'yan fadar shugaban ƙasan, wanda daga baya kuma suka zo suka ainihin cewa a'a, magana suka yi ba haka buƙatar cewa ba. Har ila yau dai ana maganar Martinez kuma Bashir da bayan shekara guda. Ba karon farko ba na kashe 'yan jarida wannan ƙasa ba a ce komai. Da kuma wani ɗan sashe na Ingilishi wanda aka kashe kwanakin baya, Samir Wazizi, wanda kawai domin ya fito ya bayyana wasu abubuwa wanda aka ɗauke shi kamar wato yana taimaka ma ainihin wato 'yan aware. Bayan kuma bayan bincike ba a gano hakan ba, dukan da aka yi masa, ɗan ƙarin dukan da aka yi masa ya kai ga ainihin wato
Tun kafin a gama ma shari'ansa shi kuma ya mutu a gidan yari.
Haka Mama Bashir da abin da muke buƙata shine domin lauyoyin Shafi Amougou Belinga su suka ce takardar da aka bayyana ba takarda ce ta gaskiya ba, takarda ba ta bogi, an rubuta ne cewa an wanke shi. Suna kira ga shugaban ƙasar Kamaru ya tabbatar da adalci cikin wannan al'amari, suna buƙatar a sako shi maza maza. Ni abin da yake ban mamaki ga dukkan abubuwan suke faruwa, mun Bashir Ladan, su waɗanda suke kare ainihin Martinez Zogo sun buƙaci cewa a buɗe bincike cikin wannan al'amari saboda da akwai abubuwan suke faruwa ƙasa wanda muna gani kamar yunkurin wato neman a kuɓutar da Shafi Amougou Belinga da ƙarfi ake yi, saboda ƙasar Kamaru ƙasa ce wacce al'ummata ba ta da abin faɗa, ba ta cewa ta kowane ɓangare. Ɓangaren zaɓe, mun san yadda ake zaɓe a wannan ƙasa. A koda yaushe muna fitowa muna magana, abin da zai canzawa ba. Shi zama da cewa yanzu an ɗauke mu kamar an garkuwa ne da al'umma waɗanda ainihin ba su da damar faɗin albarkacin bakin su. Idan ka fito kai magana, sai a nemi wato kama ka kuma a hukunta ka ba bisa ka'ida ba. Kuma fararen hula na fitowa ko da yaushe suke irin kalubalantar ire-iren abubuwan da ke faruwa a ƙasar Kamaru. Har ila yau, Bashir Dan, abu bai canza ba. Muna fatan cewa da insha Allah za mu ci gaba da ainihin.
Insha Allah hakan za a yi. Hadisi ita to ke wani irin nazari kike wa wannan abubuwa da suke faruwa, musamman tun daga lokacin da aka bayyana cewa Amougou Belinga da Maxime Okoko ga su ne waɗanda suke ake zargin su akan wannan kisa da aka yi? Wato wani nazari kike wa aikin jaridan ma gabaki ɗaya wannan ƙasan?
A gaskiya a wannan ƙasa ta Kamaru, ni abin da zan iya cewa 'yan jaridu ba su da 'yancin tofa albarkacin bakin su. Saboda a duk lokacin da kaga cewa ɗan jarida ya fito yana faɗan gaskiya, to zaka ga cewa daga ƙarshe sai a ji cewa an kashe shi. Kamar yadda wato Zakari Sado ya magana akan shi Wazizin nan. Ya yi magana ne akan cewa waɗannan 'yan Ambazoniya, to shi ma sai aka tsinci kanshi aka ga cewa ya shiga cikin wani mawuyacin hali. To a gaskiya abin da zan iya cewa ƙasar Kamaru ta kasance ƙasa ne kamar yadda wato Zakar ke cewa ƙasa ne da duk al'umma ba su da 'yanci a kowane ɓangare. 'Yan jaridu a ƙasar Kamaru a wannan lokacin suna cikin fargaba, duba da cewa abin da ya faru ga Martinez Zogo su ma zai iya faruwa a kansu. To kaga cewa a yanzu ba za su iya mayar da hankalinsu su yi aikin su kamar yadda ya dace ba, saboda a gaskiya suna cikin fargaba. Mu abin da za mu iya cewa 'yan jaridu a ƙasar Kamaru suna aikin su, to amma akwai wasu su da suke wuce gona da iri. Saboda me yasa? Kafin Martinez Zogo ya rasu an faɗa mishi cewa kalamun sanda yake ya sassauta, ya ce ba zai sassauta ko da za a kashe shi a yi.
Lallai da yawa daga cikin abokanansa sun yi wannan shaidan, suka ce an ba an wato an mishi an ba shi kashe haka.
Yawwa, an masa kasheji, ya ƙi amincewa da wannan. To kaga cewa wuce gona da iri ma a ɓangaren aikin ka wannan ma bai dace ba. Ya kamata a ce wasu 'yan jaridun ɗin su dinga aikin su kamar yadda doka ta ayyana, ba a ce a dinga wuce gona da iri ba, wannan zai iya sanya su a cikin wani hali. To amma gwamnati me yasa a lokacin da suka ga cewa 'yan jaridu suna cikin tsaka mai wuya, me yasa ba ka musu ɗoki? Duba da cewa Martinez Zogo da aka cewa kafin ya mutu sun da ya je gidan 'yan sanda, amma aka ji tsauraren sa. To shin gwamnati tana bayan waɗannan mutanen ne, duba da cewa Amougou Yana ɗaya daga cikin attajiri a ƙasar Kamaru. Shin mutane waɗannan 'yan sanda sun bi bayan Amougou Belinga ne, ko kuma dama sun san cewa ana bin Martinez Zogo ne suka ƙi sauraren shi, daga baya sai aka saurari cewa ya mutu inda aka tsinci gawarsa?
Malam Zakari Sado, wato maganar da Hadizatu Isa ta yi ya wato maganar ta biyo ta fitar da wata 'yar tambaya. Wato shin a Kamaru wanda ya fi hannu da shuni da wanda ya fi iko da mulki shi kaɗai aka fi saurara ne a ɓangaren mu na 'yan jarida?
Eh to, Muhammad Bashir da wani abu ne wanda ya jima yana cewa al'umma tuwa ƙwarya, musamman 'yan jarida wanda suka kasance wato waɗanda suna bakin aikinsu, kuma a kan bakin aikinsu in ake zargin su da su abubuwa ba don kuma ba, saboda wasu 'yan jarida sun kasance karen farautar gwamnati. Wasu 'yan jarida za ka ga cewa suna wa ainihin wato 'yan adawa aiki. To shi zama cewa da akwai wato bangarori uku, da akwai waɗanda su ba su ba ruwansu, irin mu kenan, waɗanda ainihin ba ma goyon bayan kowa, mu 'yan faɗan gaskiya ne. Idan 'yan adawa ne masu kai laifi sai mu faɗa, idan gwamnati ne masu kai laifi sai mu, amma laifin 'yan gwamnati ya fi yawa saboda su ke kan mulki. Kuma yayin da ɗan jarida na bincike ya gano wasu abubuwan da yake faruwa, dole ne ya fito ya yi bayani, amma ya fara ainihin nazari, ya fara duba a wata ƙasa yake, ƙasan nan ƙasar wata tana kawo musu ɗauki, tana kawo musu tsaro a cikin al'amuransu na yau da kullum akan aikinsu. Idan ya kasance babu, to sai ya karatu ta nitsu, ya duba yadda zai iya ainihin bayyana gaskiya cikin al'amari. Kuma abu ne wanda 'yan jarida su kansu ta wani ɓangare idan duba na da wasu laifukan suke aikata waɗanda ainihin a halin yanzu ba daidai ba ne, saboda za ka ɗan jarida shi ne ke kalubalanta ɗan wasu ɗan jarida a wannan ƙasa, saboda ainihin shi bai karkata wannan shashin ba. Da ke yan jarida yawanci za ka ga da kuma su karɓar cin hanci. To idan ka duba ta ɓangaren Martinez Zogo, yaƙi da cin hanci, don inda aka ne da ba zai bayyana gaskiya ba.
To a duk da haka, Zakari Sado, ba ganin cewa wani lokaci watakila 'yan jaridan da kansu da nasu wato laifi, musamman yadda idan mutum ya aka karantar da mu aikinmu, idan kai bincike ka gano cewa mutum ya yi abu kaza, ana so ai ka je ka kusance shi, shi ma ka zo mishi da ce ga abin da bincike na ya nuna, kuma zan yaɗa wannan labari, kai me naka?
Sosai kuwa, nan ne matsala, saboda Ban ce ba shi kuma Martinez Zogo yayi wannan.
da yawa ba su wannan.
Wala Allah dai zai shaida masa cewa ina da takardun wanda yake nuna cewa kana da hannu a cikin abubuwa kaza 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 kaza, amma ba buƙata yake wani kai zai same shi yadda kace dole ne zai same shi ya ce gashi abin da bincike akan da ne.
Saboda kai magana ta ce ayi abu bisa adalci.
Ina so ka wanke kanka, yayin da ba za ka wanke kanka ba to akwai matsala, domin nake ga baki ɓangare guda. Takardun da ya samu na takardun da aka bashi.
Haka ne.
Ba shi ba ne, ba shi bai samu wannan takardu.
Ba Allah musu
Takardu ne aka bashi cewa muna buƙatar kai mana aiki kaza. To ka gani ta wani ɓangare idan duba yana da ɗan laifin shi kaɗan. Kashe Martinez da aka yi ne mu ya dame mu da ba kashe shi ba. Waya da an bi ta wata hanya kamar ake da barazana, mu duka muna fuskantar barazana, amma Bashir Ladan za ki raka waya a ce abin da kake nan fa to kai hankali, saboda idan ka ci gaba mun san za mu yi da kai a lokacin in kai yanzu sai ka bi ta wata hanya daban. Ya da ka gano cewa baka da tsaro, kuma waɗanda ainihin kake zargin nan su ne ke da komai da komai a ƙasa. To kai wata wani ɓangare zo saboda kana da iyalai, kana da ƴaƴa, kana da mata, baka so ka bar su da su kusance suna
cikin maraici da hali mai wuya. Hakan ne. Hadizatu Isa, kafin mu rufe wannan shiri, a matsayin ki na mace, wannan irin barazana da ake wa 'yan jarida baya ka sa miki wato ƙasa a gwiwa yake ke zama na cewa kina tunanin shin in ci gaba ma da aikin jarida ne ko kuwa a'a in janye gabaki ɗaya ne ko?
Eh, haka ne gaskiya, Malam Bashir Ladan, duba da yadda idan kaga wannan al'amarin dole ne mutum ya saka wato gazawa ɓangaren aikinsa a wannan al'amarin. To mu dai muna nan a ƙasar Kamaru. Ƙasar Kamaru yadda muka ga yadda gwamnati take tafiya. Gwamnati wanda ake zarginta da rubda ciki da kuɗaɗen al'umma. Gwamnati ce wanda ake zarginta da cin hanci da karɓar rashawa, wanda ƙasar Kamaru ta kasance ƙasa a wato tsakiyar nahiyar Afirka wanda tana ɗaya daga cikin ƙasashe da wato ake fuskantar cin hanci da karɓar rashawa a kowane ɓangare, musamman ma a aikin gwamnati. Zaka ga a wannan ɓangaren ake wato aikata cin hanci da karɓar rashawa. To shin ai dole wannan abin ya faru da wato ga cewa an aikata wa manya abubuwa, amma sai ba za a saurari 'yan ƙasa ba, sai a saurari waɗannan manyan saboda su suna da wato abin hannu, 'yan ƙasa kuma sai a rufe bakin su. To ina kira ga 'yan jaridu a gaskiya, ko da aikin su sun ga cewa suna yi a cikin adalci, a ci gaba da yin wannan aikin din, amma ba a wuce gona da iri ba.
To Malam Zakari Sado, daga ƙarshe me ya kamata mu yi a matsayin mu na 'yan jarida a ƙasar Kamaru domin mu ga cewa lallai irin waɗannan abubuwa mun nisance su da gaske?
Abu ɗaya ne, Muhammad Bashir Ladan, a gurguje, mu jajirce a kan aikin shi ne kawai. Babu.
Wani da ake kalubalanta, da ake zargi, da ake cin mutunci, da ake cin zarafi kamar ɗan jarida a duniya babu. Kaga abin da ke faruwa a Gaza, waɗanda aka kashe 'yan jarida wanda suke bakin aikin su, waɗanda ba suka kasance ba komai ba, abin na shigewa haka. A ƙasashe da dama an kashe 'yan jarida. Mu a ƙasar Kamaru muke, ƙasa ce wacce 'yan jarida a koda yaushe idan ya tashi da safe bai san zai iya ainihin wato kaiwa dare ba, saboda aikin da yake wa ainihin jama'a. Ba ƙasa muke ma aiki ba, jama'a muke ma aiki, saboda labaran da muke yadawa labaru ne waɗanda ainihin suke gamsuwa da shi. Abu ɗaya zan yi gamu shawarar da zan yi ba su shine su ci gaba da aikin su cikin gaskiya da kuma adalci. Kasu kasance waɗanda ainihin suke da ɓangare. Yayin da mutum kasance a ɓangare, to zai fuskanci matsala. Yayin da mutum ya kawo maka wani labari wanda yake buƙata ka yada, kai ka fara bincike akan labarin tukuna. Idan ka bincike akan labari, idan labari ne wanda yake da akwai sunan wani a ciki ko kuma yake neman bankuɗo wani abin da wani ya yi, ka ka same shi kamar da kace gashi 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 abin da na bincika na gani, me za ka yi cewa kan wani abin? Kana da abin da za ka yi cewa? Idan da akwai abin da za ka yi cewa, shin ɗauka ne kuma yi amfani da shi in gani, saka shi a sikeli, in adalci. Idan dai kai magana maganganun ka na tabbatar cewa baka da gaskiya, to zan ce sai kai haƙuri, zan yi haɗa wannan labarin.
Wannan adalcin kenan cikin sana'a ta. To Malam Zakari Sado, mun gode maka sosai. Haka zalika Khadijatu Isa, muna matukan godiya. Masu sauraro, a madadin duk waɗannan bakin nawa da abokan aiki muke muku godiya kuma muke muku fatan lafiya. Allah ya bayyana mana gaskiya cikin wannan al'amari na kisan Martinez Zogo da kuma duk waɗansu abokan aiki ɗan jarida suke fuskantar irin waɗannan matsaloli. Sai kuma wani lokacin idan mai kowa mai komai ya so. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mace harkar jarida a wanda ya mutu dan jihadi ya zamo yayi shahada.
Madalla, gaida Bashir Ladan. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun a tashar mata VOA Africa akan mita 102.5. Yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 10 na safe da minti 26. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Babban sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗa cikin wata sanarwa a yau Lahadi cewa an ƙaddamar da bincike bayan zargin da aka yi wa wasu ma'aikatan hukumar ba da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai taimakawa Falasɗinawa su 12 kan cewa suna da hannu a harin da Hamas ta kai a Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara. A cewar Guterres, tuni kwamishinan hukumar ta UNRWA Philippe Lazzarini ya dakatar da mutum tara daga aiki. An kuma tabbatar da mutum ɗaya daga cikin mutanen ya mutu, sannan ana kan binciken wasu mutane biyu, a cewar Guterres. Tuni dai Amurka, Australia, Canada, Burtaniya, Italiya da Finland da ke ba hukumar ta UNRWA tallafi suka dakatar da taimakon da suke bayarwa. Hukumar tsaron Ukraine ta SBU ta ce wasu ma'aikatan kamfanin kera makaman ƙasar sun haɗa kai da wasu jami'ai wajen wawure kusan dala miliyan 40 da aka ware don kera makaman da za a yaƙi Rasha. Hukumar ta ce ana tuhumar mutum biyar kuma an tsare mutum guda daga cikinsu yayin da yake ƙoƙarin tserewa daga ƙasar. Akwai yiwuwar dukkan mutanen biyar su fuskanci hukuncin zaman gidan yari har tsawon shekaru 12 idan har aka same su da laifi. Al'ummar ƙasar Finland sun gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a yau Lahadi, mukamin da mahimmancinsa ya ƙara fitowa idon jama'a yayin da ake samun tada jijiyar wuya da makwabciyarta ta Rasha tun bayan mamayar da ta yi wa Ukraine. Ko da ke kujerar ta shugaban ƙasa ta je kana yi ne, shugaban gwamnati wanda shi ke matsayin kwamandan dakarun Finland ne yake ba da umarni a ayyukan da suka shafi hulɗa da ƙasashen waje tare da haɗin gwiwar gwamnati. Iran ta faɗa yau Lahadi cewa ta yi nasarar harba tauraron ɗan adam guda uku zuwa sararin samaniya, a wani sabon mataki da ƙasashen yammaci ke cewa zai iya ƙarfafa aikinta na ƙera makami mai linzami nau'in ballistic.
To masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma an jima da daddare za mu sake dawa da wani sabon shirin idan Allah ya yarda. Yanzu kan a madadin Mahmud Lalo da ya taimaka shirin ya zo gare ku, sai kuma Fiona wa Mayi da ta ba da umarni, da kuma injiniyan mu na yanzu Justin, daga nan birnin.